Tunda bai ga Anas ba kuwa, to ya kawo mana isnadi da ya ce Anas, shi Anas da kansa shi ya ce hadamtun nabiyya sallallahu alaihi wasallam 10 sini, na yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hidima shekara 10. Wannan kuma an ruwaito shi da isnadi ingantacce. To kai ma wanda ka faɗa haka cewa ba haka ba ne, sai ka kawo isnadi ingantacce. Kuma Anas ibn Malik shine yake cewa dangane da shi da ƴan uwansa sahabbai, mun kasance muna gaya ma junanmu abin da muka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu kasance mu ne masa ƙarya ba, ba mu kasance mu ne masa ƙarya ba. Sahabbai ba sa danganta kawukansu zuwa ga ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sahabbai kenan da suka rayu da su. Kai ko da kake cewar Anas ƙarya yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, su wane ne suka gaya maka? Wanda suka yi zamani da sahabbai ne. Shi dai Anas ya ce sahabbai ba sa ƙaryata junansu. Saboda haka wanda yake da awar cewar wanda daga cikin sahabbai wato ƙarya yake yi, ya kawo sahabin da ya ce ƙarya yake yi. Saboda haka shi wannan in har shi malami ne, ya kawo mutum ɗaya daga cikin sahabbai ko daga cikin malamai da suka san tarihin masu riwayar hadisi wanda ya faɗa akasin haka. Wannan a masu al'adar masu suka ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam domin su jefa shakka akan wato sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yan Shi'a ne da sauran waɗanda suke ganin wasu 'yan masu wayewar kan zamani wanda suke amfani da, suna ganin wai su suna da 'yancin amfani da ra'ayinsu da fahimtarsu wanda da shi ne za su gina addini, ba za su sallama ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda suke kiran kansu wato masu kawo gyara, wai masu kawo gyara addini, ko kuma masu a hakikanin gaskiya masu wato a ƙoƙarin rusa addini da ruguza shi. Saboda haka kada ku saurare su, ku ɗauki ilimi daga wajen waɗanda suke masana, wanda za su ruwaito muku da haddathana. Duk wanda zai zo ya gaya muku abu ba ya kawo ya ce haddathana haddathana ba, to ƙarya yake yi. Shine wanda ake neman sa ya kawo hujja. Amma wanda ya faɗa, wanda ya tabbatar, shi ya kawo abin da yake da shi da ilimi. Wanda ya kore sai ya kawo dalilin korewarsa. Yana da sauƙi ka tabbatar da abu, amma yana da wahala ka kore abu. Dan ba za ka iya kore abu ba sai ka kewaye ilimi, sai ka kewaye ilimi da komai, sai ka san komai, sannan za ka iya korewa ka ce wannan abin da yake ba daidai ba ne, saboda kai ka san daidan gabaki ɗaya. Saboda haka duk wanda yake ba a cikin wannan ba za ka iya kore shi. Da haka ka ce za ka iya kore abu, abu ne wanda yake mawuyaci. Wannan ya ce tambaya ta ita ce, yaro ne aka ajiye tafasasshen ruwa a korido na hanyar banɗaki, sai yaron ya zo da gudu ya ture ruwan, ya zubo ya ƙona shi, wanda hakan ya zamo ajalinsa bayan ya yi jiya. To shin akwai kafarar azumi akan wanda ya ajiye ruwan, duk da cewa wanda ya ajiye ruwan bai zaci yaron zai zo gurin ba? Wajen ana iya ajiye ruwa a wajen? Ko ka hanya ne akan korido na hanyar banɗaki? To korido ta hanyar banɗaki, ma'ana wato an ajiye shi to a ƙofa inda za a iya ɗaukansa a ɗauki ruwan a shiga da shi cikin banɗaki. Idan a wuri ne wanda yake bisa al'ada ba za a ce akwai ganganci ba, to wannan zai zamanto hadar, babu laifi akan, bai zamanto sababi, bai sabbaba ya zuwa ga wannan ba, babu kafara a kansa. Amma idan waje ne wanda yake bisa al'ada ba a ajiye ruwa a wajen, to ya zamanto shine sanadiyar wannan hadarin da ya samu wannan yaron, to a nan wajen ya zamanto mutasabbib, al-musabbib kai. Dole idan aka rasa al-mubashir, wanda ya mubasharar sanadiyar salwantar rai, to wanda ya sabbaba sanadiyar salwantar rai zai zamanto diya tana kansa da kuma kafara. Saboda haka zai yi kafara ko da kuwa diyar bata hau kansa ba, kamar idan ya zamanto cewar wato an yafe masa.
Idan uba ne fa ko
Na?
Yaron da ya mutu ɗansa ne.
Eh, idan uba ne ko idan uwa, idan uba ne ko uwa, uba ko uwa ba zai yi, ai babu diya a kansa akan koda ya sabbaba mutuwar ɗansa, amma wannan ba zai ɗauke masa kafara ba, zai yi kafara. Sannan wannan ya ce, malam dan Allah ya zakar filaye wa'anda mutum yake saye da sayarwa da su, Da kuma wa'anda ya ajiye don kadara. Sannan tafsirin Ibn Ashur sufuli nawa ne? Dangane da zakkar filaye, kamar yadda ya faɗa, zakkar filayen iri biyu ne. Akwai wanda yake saya yana sayarwa, akwai kuma wanda yake ajiyewa a matsayin kadara. To wanda mutum yake saya yake sayarwa, su ma iri nau'i biyu ne. Akwai waɗanda yake daga ya sayar da su, daga ya sami mai saya zai sayar ya sayo wani. Akwai wanda yake kuma in ya saya zai ajiye shi, sai ya ɗan yi watanni ko shekaru, kimarsa ta hau sosai, sai ya sayar da shi. To idan wanda yake daga yana sayarwa ya sayo, ya sayar ya sayo, ya zamanto kamar wato mai ɗan tireda ne wanda yake sayan abubuwa yana sayarwa, yana saya yana sayarwa. To shi wannan zai sanya ranar da yake fitar da zakka, ya sanya wannan rana guda a cikin shekara wanda zai ɗauki ƙimar filayen, kuɗinsu da in ya tashi sayar da su za a sayar da su, kamar yadda zai yi ma sauran kadarori kuɗi wanda yake cinikinsu, sai ya haɗa su tare da kuɗin da yake da su, sai ya fitar musu da zakka ta shekara ɗaya. Sun zamanto kamar zakkar ɗan trader, wato wanda ake ce ma attajirul mudir, mai juya kayan kasuwancin da yake yi. Idan kuma yana saya ne ya ajiye, sai ya jira ya ga kimarsa ta tashi sosai sannan ya sayar, to wannan koyaushe ya sayar da shi zai fitar masa da zakka ta shekara ɗaya. Ko da ya bar shi ya yi shekara 2, 3, 4 bai sayar ba, to in ya tashi fitar da masa da zakka, zakkar shekara ɗaya zai fitar. Koyaushe shekara ta wuce ba zai rinka sanya shi a cikin dukiyarsa ta zakka ba, sai ran da ya sayar. Ran da duk ya sayar, to wannan zai fitar masa da zakkar shekara ɗaya. To filin kuma da ya saya a matsayin kadara ya ajiye shi, in a matsayin kadara ne babu zakka a kansa, kamar yadda babu zakka a gidan mutum da tufafinsa da yake sanyawa da abin da yake hawa, kamar yadda babu zakka a kansa, babu zakka a kan gida, a kan wato fili wanda yake ya saya ya ajiye shi a matsayin kadara. Amma daga ran da ya canza niyya cewa maimakon wannan filin ya zamanto kadara, na mayar da shi na wato kasuwanci, zan mayar da shi a idan na zan shiga nima cikin kasuwancin filaye. Yayin da yayi wannan niyyar, to daga lokacin nan zai fara lissafi, sai ya koma cikin kaso na farko, ko dai ya zamanto mudir ko ya zamanto almuhtakir. Almudir shine na farkon wanda duk shekara zai rinka ganin kimarsa, almuhtakir kuma wanda yake sauraron cewa idan ya sayar ya fitar masa da zakka ta shekara ɗaya. Da niyya ake canza wato ƙasa ta koma daga kadara da ake mallaka babu zakka a kanta ya zuwa ga kadara wadda za ta zamanto ake fitar mata da zakka. To ita wannan kadara idan mutum bai yi niyyar zakka ba, tana nan a matsayin dukiyarsa da babu zakka a kai har sai ran da ya sayar da ƙasar. Idan ya sayar da ƙasar, ba daga ya sayar zai fitar da zakka ba. Wannan kuɗin zai soma lissafi daga wannan lokacin zuwa lokacin da zai fitar da zakka. In lokacin da zai fitar da zakka ya kai, sai ya haɗa shi tare da kuɗinsa, ko abin da ya saura a cikin kuɗin ƙasar sai ya haɗa shi da sauran kuɗaɗen wajen sai ya fitar musu da zakka. Idan kuma ya kashe su kafin lokacin da zai fitar da zakka, babu zakka a kansa.
Malam, wajen gidajen haya ne, gidaje ne ya siya don haya, don kadara.
Idan gidajen haya,
A gida ya siya don kadara, amma sai sa 'yan haya a ciki, wancan gidan ya zauna.
idan mutum ya sai gida, in mutum yana da gida na haya a matsayin, mutum yana da gida a matsayin kadara, sai ya sanya mutane suka shiga haya, babu zakka akan wannan gidan, sai dai akan kuɗin hayar da aka biya shi. Shi ma kuɗin hayar da aka biya shi ba daga an bashi ba ne zai fitar masa da zakka, zai ɗauke shi a matsayin kuɗin almalul mustafa, sai ya shekara a wajensa sannan zai fitar masa da zakka. An fahimta? Na'am. Kai kuma me kake cewa? Na'am, eh? Idan ginawa, to mutumin da yake sayan gida, mutumin da yake sayan filaye, sai ya sai gidaje, sai ya sai gida, sai ya gina gida, sannan sai ya sayar da shi. Ya gina gida sannan ya sayar da shi. To shi wannan ba hukuncinsa ba zai zamanto hukuncin wanda yake juya kuɗi ba. Sai dai duk lokacin da ya sayar, duk lokacin da ya sayar da wannan gidan, Zai ɗauke shi kuɗin a matsayin malul mustafad, sai ya jira wata shekara idan ta zo ya fitar masa da zakka. To sai dai idan kuɗin suna zuwa, yawanci irin wannan zai sake sayan wani filin ne ya sake gina wani, zai sake sayan wani filin ya sake gina wani. To abin da yake ya ajiye na kuɗi daga cikin dukiyarsa shine zai fitar musu da zakka. Amma wannan kadara ce wadda babu zakka a kanta a bisa magana mafi rinjaye. Akwai wanda suke wajabta zakka akan irin wannan, amma ba a mazhabar Malik ba ne. Na'am. To wallahu ya'lamul mufsida min al muslih. Allah ya san me niyyar barna, ya san me niyyar gyara. To sai kuma tambayar ta biyu cewa wai tafsirin Ibn Ashur sufli nawa ne? Wallahi ban riƙe ba, 23 ne ko da shida ne? 23 ne ko? Ibn Ashur. To ina ruwanka da sufuli nawa yake? Je ka bincika mana, kai dai ka samu ka karanta shi. O sai zai yi an sahabi ai sai tambaya kuɗin sa nawa ne. Amma sufuli nawa ne? Sannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da wadata, amin. Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya ƙara wa malam ilimi da tsoron Allah, amin. Malam, na karanta kuma na ji malamai sun ce kwana a Muzdalifa wajibi ne, amma ni ban taɓa yin aikin haji ba. A wannan aikin hajjin da ya gabata na je kuma na bi ta international. Waɗanda na bi su zuwa Muzdalifa ba su kwana ba, sun bar ta ne tsakiyar dare. Ni kuma da na ga za su bar ni ni kaɗai, sai na bi su. Muka je muka yi jifa da ɗawafi cikin daren har da sa'ayi. Amma duk da haka sai da suka ɓace min, amma alhamdulillahi da ikon Allah na koma hotel. To gashi an gama aikin hajji, menene yake a kai na zan yi? Jazakallahu khairan. Kwana a Muzdalifa wajibi ne, sai dai ga wanda yake da uzuri. Idan tare da kai akwai mata ko tsofaffi ko yara, in ka bi su saboda kana suna tare da kai kana gudun kada su bata, to su an yi musu uzuri, to kai ma sai ka samu albarkarsu, ya zama to ka ci albarkacinsu, an sauƙaƙe maka wajabcin kwanan Muzdalifa. Saboda haka da ka zo ka yi jifa, ka yi sa'ayi, a'a, da ka zo ka yi jifa sannan ka je ka yi ɗawafi duk a cikin dare, sai ya zamanto wannan ka samu wannan ruksar. Amma idan kai ƙarfafa ne, kai kaɗai kake tafiya tsagwaranka, kuma kana da ƙarfinka, namiji ne kai, ba mace ba, ba yaro ba, ba babba ba, a mai girman shekaru, to ka bar wajibi daga wajiban aikin hajji, sai ka yi hadaya. Na haka sai ka duba ka gani me matsayinka. In akwai waɗanda ka ci albarkacinsu, ya zamanto kan cewar albarkacinsu ka samu wajibi ya sauka a kanka, shikenan. In ko babu, in kawai kana jin tsoron ɓata ne, ko kuma kana so dai ka kasance tare da abokan tafiya kar su tafi su bakka, to wannan ba zai zamanto maka uzuri na ka sarayar da wajibi a kanka ba. Wajibi ne sai ka sai ka tura da kuɗin yin yanka, ka samu wani wanda zai tafi umra, ko kuma wani wanda yake a can wanda ka san amintacce ne, ka tura masa kuɗin rago ya saya ya je ya yanka a Makka ya raba mabukata. In kuma baka da kuɗin, kai azumi 10, domin hadaya azumi 10 shine maimakonta. Kai azumi 10 a nan, ba lallai a jere ba, amma lallai hajjinka da sauransa in dai wannan shine halinka. A rinka kula. Ya zai biya a Jaiz? Jaiz ai sai lokacin hajji, sai lokacin hajji ya zamanto yana zaune yana ta jira. Idan ajali ya yi halinsa fa bai yi ba, ai gare ya gaggauta sauke nauyin, gare ya gaggauta sauke nauyin da yake kansa. Ka samu amintacce wanda yake Makka ko wanda zai tafi umra, wanda ka san zai yi, ka ba shi kuɗin rago. Ka ba shi kuɗin rago. Rago baya, ko yanzu rago baya wuce riyal 450, riyal 400 da riyal 400 ko 450. Kaga 40,000 ko 45,000. Ba za ka yanka a nan ba. Ita hadiya ba a yanka ta. Allah cewa hadiyan balighal Ka'aba, hadiya wadda take isa Ka'aba, dole sai a Makka, sai miskinan Makka su za su ci nama. Ba za ka ci ba kai, ba miskinan Kano ba. Miskinan Kano, Allah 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 ya ainakum. Ai mu ne afqaru min fuqara'i Makka. Fakiran Najeriya ai sun fi fakiran Makka talauci. Amma ai fakiran Makka yan gatan Allah ne. Na'am, na'am. Wanda za su yi hadaya Ba su raba miskinai ba, su zo su soya su zo su cinye. To ai wanda suka ci din tare da su, su ma ba ai sadaka ce. Alhazai su ba a ba su sadaka? A'a, ai shi ma Alhaji ai shi ma matafiyi ne, ya halatta ya ci, babu laifi. Amma dai kama ita hadaya kamar layya take, ka ci, ka yi kyauta, ka ci, ka yi sadaka, ka yi guzuri. Saboda haka hadaya ma za a iya yin guzurinta, kuma za a iya ci, kuma za a iya yin sadaka. To wannan ya ce Allah ya ƙara mana lafiya da imani, don Allah ina son ƙarin bayani akan nikahul misyar, auren da mace ke da haƙƙi da waɗansu ke auren da mace ke haƙuri da wasu haƙoƙinta. Malam, ya halatta a musulunci? Malam, menene matsayarka akan wannan aure? Da yasa kake so ka ji matsayina? Wato nikahul misyar shine auren ɗauki sandanka, shine auren da mace za ta sarayar da wani haƙƙinta. Shine kamar mace ta ce a ta yadda mutum ya aure ta, amma ba sai ya ɗauki nauyin ciyar da ita ba. Ita ma'aikaciya ce, tana da albashinta, tana da motarta, ba ta son komai, kawai dai matarsa ce, a ko gida ba ta so, tana da gidanta. Wallahi maza ku ji tsoron Allah. Kaji da wani goron kabbara. Saboda yanzu maza abin da yake samun maza, maza ba sa son ɗaukar nauyi. Shi yasa ake ta fama da rashin aure ɗin nan. Namiji so yake yi a ɗauki nauyinsa. In aka ɗauki nauyinka, ka rasa arrijalu qawwamuna 'ala nisa, ka rasa qawama. To almuhim wannan aure, ko kuma mace ta ce ta haƙura da haƙƙin kwana, ya aure ta amma ba ta da haƙƙin kwana, ta ba da kwananta. To wannan irin aure malamai a ra'ayi biyu ne na malamai. Ra'ayin farko shine ya ce bai halatta ba, shine ra'ayin Malik. Yace bai halatta ba mace ta yi aure a bisa sharaɗin cewar ba za a ba da wani haƙƙi wanda shari'a ta ɗora mijinta a cikin shari'a ba. Kamar ta ce ba zai ba ta haƙƙin kwana ba. Tunda Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma balu aqwamin yashtarituna shurutan laysat fi kitabillah, kullu shartin laysa fi kitabillah fa huwa batil wa in kana mi'ata shart. Me yasa waɗansu mutane suke gicciye sharaɗi wanda baya cikin littafin Allah? Dukkan wani sharaɗi da baya cikin littafin Allah ɓatacce ne, ko da sharaɗin guda 100 ne kuwa. To sharaɗin mace a bata a raba mata haƙƙin kwana, wannan sharaɗi ne da ke cikin littafin Allah, haƙƙinta ne wajibi. Saboda haka ta yi aure akan cewar da sharaɗin ba za a bata wannan haƙƙin ba, to wannan auren ɓatacce ne. Da aka ce ma mazhabar da aka ce to ai gashi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Sauda ta haƙura da haƙƙin kwana, ta ba mu Aisha kwananta. Sai Malik ya ce eh, wannan a cikin auren ne, babu laifi a cikin aure bayan haƙƙin ya tabbata ta sarrafar da haƙƙinta, amma kafin a yi auren a shiga auren da cewa babu wannan haƙƙin, wannan bai halatta ba. Ƙauli na biyu kuma shine ƙaulin da ya ce ya halatta. Suka ce dalili hadisin Sauda cewa haƙƙin nata ne, ko mai haƙƙi yana da haƙƙin ya haƙura akan haƙƙinsa. Na'am? A'a, kada ka kawo wannan Malam Ridwan. Wai ya ce wai fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Idan mata suka haƙurce muku, suka ba ku kyauta daga wani abu na sadakinsu, to ku ci shi hani'an mari'a. Wannan sun ce kada ka biya sadakin? Cewa a cikin sadakin shay'an minhu, wani daga ciki suka baka. Eh? Ba cewa suka yi kar ai yanzu ya halatta ai aure mace ta ce ka zo ka aure ni ba na buƙatar sadaki. Zai yiwu? Eh? To ba za ka ce fa in tibna lakum ba? Ai ba zai yiwu ba ko? Ba shi yasa muke cewa ake cewa auren sadaka ɗin nan bai yi ba? Mutum ya ce ya ba da yarsa sadaka ga malami. Ai malamai sun ji daɗi da kawai sai a ba su sadaka, ba sadaki ba komai. Bai halatta ba, saboda sharaɗi ne wanda baya cikin littafin Allah. Amma idan aka yi auren Da sadakin, sai matar ta ce to bayan an biya sadakin, saboda santa da auren da santa ga mijin, ta ce to gashi na baka sadakin gabaki ɗaya. Wannan ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Kyauta ne ta yi, kyauta ne bayan ta mallake shi. To ƙauli na biyu shine suka ce ya halatta mutum ya sarrafar da haƙƙinsa. Wato nikahul misyar ya halatta, domin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almuslimuna ala shurutihim, musulmi suna kan sharaɗinsu. To amma ai hadisin ya zo cewa illa shartan ahalla haraman aw harrama halala, sai dai sharaɗin da ya halatta haramun ko ya haramta halal. To wannan ku sharaɗi ne wanda yake ya saba. Don haka a shiga auren da farko da niyyar da wannan niyyar bai halatta ba. Sai dai bayan an yi auren mace tana da ikon ta yi haka, ta ce to ita ta yadda bayan an yi auren, wato ba sai an zo an riƙa raba mata kwana ba, ko ba sai an ɗauki nauyinta wajen kuɗin cefane ba, ko ba sai ya biya kuɗin haya a gidan da take ba, gidanta ne tana zaune, ba sai ta ba shi haya ba. Sun san za ta iya cewa to wannan gashi gidana ne, ka aure ni ina gidana, to amma daga yau za ka rinka biyan kuɗin haya. Ita ce fa a zaune a gidan, amma sai ka biya kuɗin haya na zamanta a gidan, a gidanta. Haƙƙinta ne ko ba haƙƙinta ba ne? Haƙƙinta ne, don wajibi ne kai ka bata wajen zama. To kaga idan ta ce ta yafe maka akan wannan, wannan ya halatta. To amma gaskiya yawa yawan malamai yanzu na zamanin nan suna halatta nikahul misyar sau da yawa, kuma saboda buƙatar mata ne gare shi, a musamman a ƙasashen Larabawa. Buƙatuwar mata a gare shi ya sa sai ka gama ce da gidanta da motarta da albashinta, ta tana buƙatar kawai ta samu suturar rayuwar aure ne. Kamar yadda a kes ɗin wata principal ce a makaranta, amma ta zo ta auri mai gadin makarantar a matsayin matarsa ta huɗu, kuma tana zaune a gidanta da albashinta, shi kuma sai dai ya zo ya ɗauki sandansa in zai tafi ya fita, ba shi da komai a gidan sai ɗan kayansa da yake zuwa da su ya ajiye su a gidan, gida ba nasa ba ne. To yawanci malamai sun yi fatawa na malaman wannan zamanin sun yi fatawa na halacci, amma mu a zahirin mazhabar Imam Malik nikahul misyar bai halatta ba, sai dai bayan an yi auren ya halatta a yi sharaɗin da zai mayar da auren ya zamanto kamar nikahul misyar. Shine bayan an yi auren a matar ta ce to a ni na haƙura, ba sai ka raba mun kwana ba, duk lokacin da ka ga daman zuwa kawai ka zo. Ko kamar yadda yake faruwa, ka ga mace ta yi aure, mijin yana wani gari, ita tana wani gari, kuma tana buƙatar aikinta, aiki ne ya kai ta wani gari, ta ce ita ta yafe kwanakin nata, ba sai ya zo kamar yadda yake yin a sati ɗaya a wannan gari ya zo ya mata ita ma sati ɗaya ba, duk yadda ya sauwaƙa ya zo ya mata. To wannan babu laifi, babu halamci a cikin wannan sharaɗi, kuma nau'i ne na nikahul misyar. Na'am, me kake faɗa Arafa? Mace wato oke, idan mutum ya sanya sharaɗi ya ce wa matarsa cewar zai bata izini ta yi aiki, amma da sharaɗin cewar ita za ta biya kuɗin hayar gidanta, ko ya ce ita za ta ɗauke, ko ita za ta biya kuɗin makarantar yara, sai ta biya kuɗin makarantarta ko na yara, makarantar yara, a wannan ba shi da haƙƙi, ai wannan haƙƙinsa ne. To percentage ake a raba yadda za wato shi idan miji, shi miji haƙƙinsa ne, miji haƙƙinsa ne ya hana matarsa fita aiki, sai dai idan an yi sharaɗi kafin a yi auren, mace ta kafa sharaɗi cewa ba za ta yi auren ba sai idan ya yadda ba zai hana ta ta je aiki ba. In aka rubuta wannan sharaɗin to ba shi da iko. Ran da duk ya ce ba za ta je aiki ba sai ta saki kanta, Ba sai da izininsa ba kawai za ta ce to na saku, kuma ta saku. Bishar. Eh? Wani ai ba zancen barna, sharaɗi ne aka yi. Da ai ya san da barnar, me yasa ya karɓi sharaɗin? A'a, ya san ya karɓi sharaɗi ai. Almuslimuna ala shurutihim. Musulmi dole su cika sharaɗinsu. Amma idan ya ce bayan an riga an yi auren, sai ta ce tana so ta ci gaba da aiki, sai ce to inda za ki rinka zuwa aiki, to dole ne ni ma ki sauke min waɗansu daga cikin nauyukan da suke kaina, ki ɗauki kaza da kaza da kaza, in ba haka ba kuma ki zauna kada ki aiki, mu dogara ga Allah, abinda Allah ya kawo shikenan zai in baki. To wannan ya halatta? Wannan yana daga cikin wato ya ba ta dama a maimakon wani abu wanda yake ya karɓa daga wajenta. Tamkar a ce ta sayi wannan daman ne daga wajensa, ma'ana ta ɗauke masa wannan nauyin, ta siya, shine kuɗin wannan damar da ya bata, shine wannan damar da ta bashi a wannan nauyin da ta ɗauke masa. Shi kuma ya sarraifar da sauran haƙƙinsa na kan cewa ta zauna ta riƙe gidansa, ta hidimta masa gida, ta kula da gidansa, tunda wannan ai abu ne wanda yake shi kansa yana buƙatar hidima, yana buƙatar ɗawainiya. In wani zai ɗauko yayi wannan, ai zai rinka biyansa. To sai kan cewa tunda ya sauke wannan, ya bar gida fanko, sai dai ya dawo, shi ya dawo, ita ta dawo, a zo a sami gida ba kowa. Sannan a lokacin nan za a soma shirin abin da za a ci, za a soma shirin killata gida da sauransu. Duk wannan sacrifice ɗin da zai yi, ya kan cewa yana buƙatar wani abu, idan ya biya, to inda wannan sharaɗi ne ta yadda, shi ma ya yadda, almuslimuna ala shurutihim, babu laifi. Allah ta'ala a'lam. Na Alhaji Amin.
A farko kuma wayansu farkon da za su yi aure za ta ce ta yarda za su yi aure amma ba zai ƙara mata ba.
Ta yadda.
Za su yi aure amma ba zai ƙara mata ba.
Eh.
Sai shi kuma ya lallaba ta ya ce ya yarda. Sai an yi auren daga baya kuma sai ya ga wata sai ce zai aure ta ba zai
Sai ya ce
sai ce sai ya wani auren.
zai ƙara auren.
In aka yi magana aka ce to ai kun sharaɗi ka alƙawari za ka ba. Ai da mun sharaɗin da ta kawo ma ya saba ƙa'ida.
Eh, to yauwa, wannan shi ma yana daga cikin abin da fuqaha suka yi saɓani. Idan mace ta kafa sharaɗi yayin da za a aure ta kan cewar mijinta ba zai ƙara mata aure ba, ba zai ƙara kishiya a kanta ba, duk ran da ya ƙara aure to tana da haƙƙin ta saki kanta. Duk ran da ya ƙara aure tana da haƙƙin ta fita ta saki kanta. Sai ya karɓi wannan sharaɗi, aka ɗaura aure akan haka, sai ya zo zai ƙara aure. To wannan yawa yana wajaba mijin ya cika wannan sharaɗi ko baya wajaba? Ƙaulani ga malamai. Malik ya ce bai wajaba ba, saboda wannan sharaɗi ne da baya cikin littafin Allah, don Allah ya halatta ƙarin aure. To shi kuma Imamu Ahmad ya ce wajibi ne ya cika wannan sharaɗi. Ya ce domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna a haƙƙa shuruɗi an tufa mastahlaltum bihal furuj. Sharuɗan da suka fi kowanne cancantar a cika shine sharuɗan da aka yi aure a kansu. Sharaɗin da ya fi komai haƙƙin a cika shi shine sharaɗin da aka ƙulla shi akan aure. Kuma suka ce to ai dama shi asalin sharaɗi wani abu ne wanda yake ba naka ba ka ba ma kanka, ko abu wanda yake naka ka hana kanka, shine sharaɗi ai. Saboda haka a ce baya cikin littafin Allah, wannan ba haka ba ne. Asali kana da haƙƙin ka ƙara aure, sai ka sanya ma kanka sharaɗin cewa to ba za ka yi ba, saboda shi wanda ya kafa wannan sharaɗin yana da maslaha akan haka. Dama shine ma'anar sharaɗi. Me sharaɗi yanzu? Kamar alal misali, ka zo za ka sai gida. Idan ka sai gida, ka ce da sharaɗin cewar duk randa, da sharaɗin cewar ba zan fita daga gidan nan ba da na sayar maka sai bayan rabin shekara. Aka ƙulla ciniki yanzu, ka ce ba za ka fita daga cikin gidan ba sai bayan rabin shekara. Wannan sharaɗin ya yi ko bai yi ba? Ya yi, amma bai saba ƙa'idar ciniki ba, cewa daga mulki ya koma shikenan gida ya zama naka.
Da wani dalili kuma wanda ya sayar maka gida zai ci gaba da zama a gida? Ba biya maka ba kuma biyan maka kuɗin haya zai ba. Yana zauna free, balash yake zama, ko kwabo ba zai biya ba. Da wani haƙƙi zai zauna? Da sharaɗi. To shine suka ce to ai dama sharaɗi haka yake. Abu ne wanda yake ba haƙƙinka ba, ka sanya ma kanka ya zama haƙƙinka. Saboda haka a mazhabar Imam Ahmad suka ce dole a cika wannan sharaɗi. Da haka duk ran da ya ce zai ƙara aure, sai ta ce masa to shikenan, ina da sharaɗi na, ga sharaɗi na, na saku, je ka ƙara aurenka. To wanne ne rajihi, mazhabar Malik ko mazhabar Ahmad? Ibn Taymiyyah yayi intisari ga mazhabar Ahmad da dalilai masu ƙarfi a cikin littafinsa Qawaninu Alqawaidun Nuraniya Alfiqhiyya. Yayi intisari gare shi da dalilai masu ƙarfin gaske. Ani ba zan faɗi ra'ayina ba akan wannan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا. اللهم وفقنا لاتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم احشرنا في زمرته وتحت لوائه واسقنا من حوضه وأدخلنا الجنة بشفاعته صلى الله عليه وسلم. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارض عنا ورضنا. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وانصرنا على من عادانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.